Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wasu jigajigan abubuwa wanda da zarar ka ji ko kin ji abin zai matuƙar ɗaga ma hankali, kuma daga nan za ka tabbatar da cewa tabbas 'yan siyasar Najeriya sun yi matuƙar raina mana hankali, ma'ana sun yi matuƙar raina wa talakawan Najeriya hankali. Kuma a nan za ka tabbatar da cewa manya-manyan 'yan siyasar Najeriya sun ɗauki talakan Najeriya ba a bakin komai ba. Kuma a nan za ka tabbatar da cewa malaman addinin Musulunci sun gama siyar da darajar kansu a cikin kaso uku, kaso ɗaya zuwa kaso biyu sun gama sayar da darajar kansu domin sun riga sun koma su kansu sun fara harkar siyasa. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin suna so za a buɗe musu sabon YouTube channel. Kamar waɗanda suke so za su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda muke ɗorawa, da kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora waƙoƙinsu bidiyo ko audio domin waƙoƙinsu su suna kuma a san su a faɗin duniya domin su ma su zama celebrities kamar yadda ragowar mutane suka zama celebrities. Sannan ina waɗanda suke harkar bidiyo kamar wanda suke harkar fina-finai ko comedy ko dai wani abu makamanci haka domin su ma su dinga ɗorawa akan YouTube channel domin a san su kuma su ma su zama celebrities a faɗin duniya kamar yadda duniya ta san da haka. Sannan ina waɗanda suke so za su dinga ɗora harkokinsu na business ɗinsu, ma'ana kasuwancinsu a kan YouTube channel. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za su dinga ɗora wani program ko project ko kuma wani abu wanda mai muhimmanci ne wanda za su dinga ɗora a kan YouTube channel domin su ma su dinga samun alkhairi domin wannan abubuwa nasu su yaɗu a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke mu'amala da YouTube channel ɗin, kamar waɗanda suke su ma suna da YouTube ɗin amma kuma YouTube ɗin nasu ya samu matsala, wanda suka kasa gane kansa suka kasa gane gindin shi. Domin magance matsalar YouTube ɗinku, ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke matuƙar kiran mu a waya domin suna so za a yi musu waƙa kamar waƙar siyasa ko kuma waƙar biki, wato waƙar aure kenan, ko kuma wanda za a waƙe mishi wani babba ko wata babba, ko kuma wanda za a yi mishi waƙar soyayya, ko kuma wanda za a yi mishi wata waƙa akan business ɗin shi, ma'ana waƙa ta kasuwanci kenan, ko kuma dai wani abu makamancin haka. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu kamar 'yan kasuwa waɗanda suna matuƙar takaicin cewa kasuwancinsu har yanzu ba a san suna kasuwanci ba, ma'ana kasuwancinsu ko anguwarsu bai tsallaka ba ko kuma jiharsu ko local government ɗinsu ko kuma bai tsallaka ƙasashen ƙetare ba. Ku sani cewa domin mu tallata muku hajojinku ga waɗanda suke kasuwanci, ma'aikatan hannu har ma 'yan kasuwa, ku sani cewa za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku yadda ya kamata. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda kamar malamai da kuma masu harkar magunguna na gargajiya har ma na zamani. Ku sani cewa ga waɗanda suke so su ma za a tallata musu baiwar da Allah ya yi musu. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan 'yan siyasa da kuke gani kamar haka. Domin kamar yadda kuke gani, siyasar yanzu ta yi matuƙar lalacewa kuma siyasar yanzu ta yi matuƙar ɗaiɗaicewa, yanda a yanzu siyasar yanzu ta riga ta koma wa ka sani wa isanka, ko ma mu ce ƙasar tamu ta Najeriya a yanzu ta koma wa ka sani wa isanka. Kamar yadda manya-manyan mu suke yawan maganganu akan hakan, a manya-manyan namu akwai waɗanda suke ƙaunar mu, akwai kuma waɗanda ba sa ƙaunar mu. Masu ƙaunar tamu a nan su ne waɗanda suke yawan faɗa mana cewa mu sani cewa ita fa duniya budurwar wawa ce, kuma duniya duk yanda ka ɗauke ta ta wuce haka. In ka ɗauke ta da girma to ka sani cewa ta wuce duk yanda kake tunani. Haka zalika in ka ɗauke ta 'yar ƙarama ka sani cewa ta wuce duk yanda kake tunanin ƙanƙantarta. So kuma suna yawan ƙara faɗa mana cewa a yanzu lokaci ne na siyasa, kuma siyasa dududu lokacin zaɓe bai wuce kwana 27 zuwa da takwas ba.
Don haka mu ƙara kiyayewa kuma mu ƙara sanin cewa 'yan siyasan nan fa ba ƙaunar mu suke ba. Kaɗan ne daga cikin waɗanda suke ƙaunar mu. Domin ba za ka taɓa ganin in dai ɗan siyasa ya cika ɗan siyasa ba, ya ɗauko matarsa ko ɗansa ko ɗan ɗan uwansa ko kuma wani mai muhimmanci a tattare da shi ya ɗauke shi ya taho da shi yawon kamfen ba. Ma'ana, kamar yanda wasu 'yan siyasa daga ciki suke ɗaukar ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi, su baiwa matasa domin su je su tada tarzoma a cikin gari, domin su je su sassari 'yan uwansu matasa, domin su je su sassari iyayensu mazaje, domin su je su sassari iyayensu mataye, domin su je su sassari 'yan uwansu har ma da waɗanda ba 'yan uwansu ba, domin su je su sassari waɗanda da 'yan addininsu ne kuma ba 'yan addininsu ba.